To fa a yanzu haka dai sai dai mu gode wa Allah bisa namijin ƙoƙari da 'yan sanda suka yi a jihar Kaduna na kama waɗansu mutane guda 11 kan zargin da garkuwa da mutane a jihar Kaduna. Dakarun 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna sun kama mutum 11 da ake zargi da aikata fashi da kuma garkuwa da mutane tare da ƙwace makamai da dama a hannunsu. Mai magana da yawun rundunar, Mansur Hassan, ya faɗa a cikin wata sanarwa cewa kamen na da alaƙa da garkuwa da wani dagaci da aka yi a ranar 14 ga watan Agusta kuma aka sake shi kwana 2 bayan haka. Ya ce dakarun tare da haɗin gwiwar mafarauta sun kai samame a ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar Lere, inda suka kama mutum biyar. Ya ƙara da cewa daga cikin abubuwan da aka kama su da shi akwai bindiga ƙirar gida da kuma mota da babur da wayar salula guda takwas. A wani samamen daban kuma, 'yan sanda sun kama wasu mutum shida a wani wurin shaƙatawa kuma aka ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda huɗu a hannunsu da ƙaramar bindiga biyu da harba-ruga guda biyu da kuma kuɗaɗe masu tarin yawa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ci gaba da tona wa waɗannan miyagun mutane asiri, ka kawo mana ƙarshen su, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.